Kuna ci gaba da sauraron wa'innan wa'azuzzuka masu faɗakarwa da ilmantarwa da tunatarwa na Shak Malam Abba Kuka Dabu daga wannan tasha tamu mai albarka. Sannan muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu iko mu yi amfani da dukkanin wani abu wanda malam ya faɗa a cikin wannan wa'azi.
Ne aw ra'iyan, ko makiyayi ne, walam yuta sa'atan min almali, ba shi da dukiya a hannu, yasta'inu biha ala iqamatil mulki, wanda za a tsaya da kula. Ko yau ake haka ake faɗa. Sai ga an mutum yana neman sarauta sai a ce waye shi, ko kuma mai sarauta sai ka je yana cewa mu da muke da mulki, muke da kuɗi. To Allah irin wannan duk karya su yake. Allah ya duba wanda ba jinin sarautan ba, wanda ba mulkin ne da hi ba, bai gadan ba, Allah ya ce yau hi za mu baiwa. In Allah zai yi abu sai kallo. To yi ne Allah ya ce suka ba da haka, suka ce ay yasta'inu biya ala iqamatul maliki, abin da ba yi da kuɗin da zai kula da ya gyara lamarin sarauta. Ya Allah ya ce:
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم.
Qala nabi lahum, sai annabin ya gaya musu ya ce ai wannan magana ba taku bace, likauni lam yakun min zuriyati Lawi, dan kun ce baya zuriyan Lawi, bal huwa min zuriyati Binyamin, ai yana daga zuriyan Binyamin, asgar auladi Yaquba, shine mafi kankantan ƴaƴan annabi Yaquba. Wa kana zuriyatuhu la nubuwata fi, a zuriyan su babu annabta ma wala mumlikat, bal aqimu fil harfi addaninatu min ajali ma'asi. To yi da suka ba da wannan magana, sai annabi ya ce qala nabi lahum inna Allah, Allah madaukakin sarki, idza bawu, shi Allah ya zaba wanda kuna ga bai dace ba gun Allah shi ne daidai, iktarahu li zalik, Allah ya zaba muku akan haka, ba wanda ku kuke gani ba. Haka annabin ya gaya musu. Me ya gaya musu ne? Na'am.
والله يؤتي ملكه من يشاء.
Ai alaikum, a gare ku, wa zadahu, atake Allah ya ce hi Allah yake so ya baiwa, ba wanda su suke so din ba. Nan da nan Allah da ya tayi bayan mulki aka ce wai meye matsalan Daluta ne? Aka ce halitta. Nan da nan sai Allah ya ƙara masa tsawo, nan da nan Allah ya ƙara masa faɗi, ya masa irin ƙoyin nan irin na masu sarauta, aka masa haske kurin, sai ga ya zama a take Allah ya gyara kayansa. Yau Allah dama da ya halicce ka kuma ya ce zai baka abu, abin da baka da yi na nagasin yi zai cika. Rana ɗaya ya yi tsawo, rana ɗaya ya ƙara kyau. A ranan nan kuma Allah ya bayi kwarjini da ƙarfi da kyan halittar duka. Wani ne Allah yana so zai mai da hi mutum ya samu wannan daraja, to yaya manzon Allah? Eh, rana ɗaya an Allah yana son ka, in dai so ba na Allah ba ne ai shikenan. Amma idan so ya zama na Allah ko yarda ya zama na Allah, ai ya ƙare. Abinda baka da hidin hi zai cika zama kayansa. To ya Allah ya ce wa zada basdatan.
وزاده بسطة في العلم والجسم.
Nan da nan Allah ya ƙara masa basdatan halitta. Ai ga ina ku duba shiri, fa kana yazidu ala ahli zamani, duk a zamanin sai da ya zama babu irin Daluta bi takabi warazi ila warada annahu lamma da Shamawil, yayin da Shamamil ya addu'a rabbahu an yab'atha lahu malakan adahu Allahu qarnan fi di atake Allah ya baiwa Shamawil din wani ƙaho, a ƙahon akwai turare, wai samma ana ambatansa da ɗibul Qudus. Wa azan da sanda wa ilai Allah ya wahi gare shi, idza dakala alayka rajulun ismuhu Daluta. Sai aka ga masa waya aka ce duk mai suna Daluta in ya zo ka bayi ƙahon nan da mai turare da wannan sanda. Fanzur fil qarni, ka duba ƙahon, fa idza fara fada hana razu, idan ƙahon ya kece yana zub da mai, fada hana razu bi, ka shafe kansa da wannan man, wa qasahu wa qasamu bil asa, ka shafe sandan dai. Fa idza jaa duluwa fa huwa malik, za ga tsawonsa zai zama daidai. Falamma da kala le fa alabi, ya aikata masa kama amara bi. Fa idza huwa dul, nan da nan sai Allah ya bai tsawo. Summa da hana ra, aka shafe kansa bizalika duhun da wannan mai. Wa qala, ya ce inna la ja'alaka malikan, Allah yau ya mai da kai sarki a yau, ala bani Isra'ila, ga kabilan bani Isra'ilawa. Fa qala, ya ce kai fa zalika, to yaya ma anni adna minu, tare da ni mutum ne kankani. Qala, ya ce Allahu yuti mulkahu. Kare na bincike.
والله يؤتي من يشاء.
Eh, ai Allah yana bada mulkin sa ga wanda ya so. Fil ilimi, nan da nan Allah ya bai ilimin da a duk duniya ba irin sa wannan zamanin. Wal jismi, Allah ya bai kyan jiki. Wallahu yuki mulka, haka Allah yake bada mulkin sa man ya sha ga wanda ya so ita ya bashi. La ira ba a bijirewa Allah. Idan Allah ya ce wane ne, kurin sai kallo. Da hazada da za ku yi masa, wallahi sai ya zai masa taki. Wallahu wasi'un.
والله واسع عليم.
Shi Allah mayalwaci ne, mai mayalwacin falala ne, alimu masani ne biman huwa ahlahu, ya san wanda ya dace Allah ya bashi mulki. Na'am.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم تابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Wa qala lahum nabiyuhum, annabin sai Shamawil ya gaya musu, lamma dalabu minhu al-ayata, suka ce to mun yadda dalutan shi zai zama mana sarki, amma dai a nuna mana alama daga Allah, ala mulki na cewa Allah ne ya nuna mana shi a matsayin shi ne sarkin mu, muga aya. Sai aka ce ya kware kun kawo hujja, inna ayata mulki, kun ga alamar yadda yi Allah ya nada muku a matsayin shi ne sarkin ku, to an yace kuma tabutu, za a zo da adaka, sundukun adaka, kana bi suratul lambiyayi, akwai hotunan annabawa a ciki. Anzalahu Allah ta'ala ala Adam, wanda Allah ya sauke wa annabi Adam, wastamara alayhim, ya shuɗe gare su, fagalabadum al-amalika, amalikawa suka rinjaye su, wa aka zo suka riƙe shi, wa kanu yasabtahuna bi, suna neman taimako ala aduhim, ga makiyansu, wa yuqaddimuna, suna gabatar da ita bil qitali, wajen yaki, wa yaskununa ilayna, samun nutsuwa cikin sa, kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa fi
فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة.
sakinatun. Fi daga cikin wannan adaka sakinatun, akwai samun nutsuwa, dumani na tali qulubikum, akwai samun nutsuwa ga zukatanku, min rabbikum, agun mahalicinku, wa baqiyatin, da ragowa, mimma taraka alu Musa, abinda ane Musa bari, wa alu Haruna, da annabi Haruna. Ala ɗin Musa nafsuhu ne, Haruna nafsuhu, ai tarakahuma, abinda suka bari. Wayya ita ce na alan Musa, akwai takalmin annabi Musa yana cikin wannan adaka, wa sawu, da sandansa yana cikin wannan adaka, wa amamata Haruna, akwai rawanin annabi Haruna a ciki, wa baqizun min almanni, da wani ɗan jaka wanda akwai ragowar darba, allazi kana yanzilu alaihi, wanda yake sauka gare su, wa riraran min alwahi, da kwaskon karo na alluna. To ta amilul malaikatu, malaiku suna ɗauke da ita, hali ne min fa'il ya ji ku ina bi kun ga cikin wannan la'ayatan lakum, akwai alama ala mulkihi ne, alama mulkin sa, in kuntum mu'minina, in dai kun yi imani. Fa amalatul malaikatu, malaiku sai gayi suna ɗauke da adakan, ai ga adakan nan, ai gayi nan baina samai, da kowa ya ɗaga kai sai gayi tsakanin sama da ƙasa. Wa hum yanzuruna ilayhi, suna kallon wannan adaka, hata warato inda daluta, adaka bai sauka a gaban kowa ba sai a gaban sarki daluta. Faƙar rubi mulki, adakan da Allah ya sauke shi kenan, suka ce mun yarda daga Allah ne. Wasari'u, maza suka yi gaggawa, ilal jihadi, zuwa ga fita yaƙi. Faktara min shababihim, daluta da ya tayi zaɓa ya ce to za mu yi yaƙi, amma duk mutumin da ya aure yana ango bai gama amarci ba, kar ya bi mu. Kuma duk wanda ya aure bai binayi da matansa na kwana 3 ba, kar ya bi mu. Tsoho wanda ƙarfinsa ya ƙare, kar ya bi mu. Wanda yana da uzuri ko talauci, kar ya bi mu. Ya ware mutane, baya so baya son. A hakan sai da ya samu samari 70,000 majiya ƙarfi. Kowane saurayi ba ka sai ya tambaye ka, ba ka da bukatan aure? Ba ni da shi. Ba ka da mace a gida? Ba ni da shi. Ba ka da wani shagali? Ya ce ba ni da komai sai wannan yaƙi. Wanda ba su da bukatan komai, sai da aka samu mutum 70,000. To yi ne yanzu ya zaba abin da ya rage, za a fita a gwamza yaƙi da Amalikawa. Shi kuma sarkinsu shi ne Jaluta. Mu namu Daluta, su kuma nasu Jaluta.
To yanzu za a fita da samari 70,000 ɗin nan. Na'am.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر.
Yayin da Daluta ya fice waiwaya, sai ga bayansa ga mutum 70,000 na samari zungur. To dama Allah mun gaya muku a baya ya bahi ilimi. Sai jaman duk da haka fa ku 70,000 ɗin nan Allah zai jarrabe ku, wasu za su koma gida, wanda ya ci jarraba da su za mu je yaƙi. Falamma fasala ai karaja ne Daluta bil junudi, yayin da Daluta ya fita da sojojinsa daga Baitul Muqaddas, wa kana harran shadida, a lokacin nan ana tsananin zafin rana, ba ƙaramin rana ake yi ba, tsananin zafin rana ake. Wa kana harran shadidan wa dalabu minhu ma sun nemi ruwa. To amma wannan magana ga yanan ku duba shari'in ƙasa. Faktara min shababin allazina la shagala lahum ad-dunya li'annahu kana la ya'khudhu man kana indahu bina'un lam yatimmu. Duk wanda ya aure bai gama bina'i ba baya tafiya da shi. Wa man aqada ala zawjatihi wa lam yadkhul biyahi ma ban da shi. Wa kana mashghulan bi wanda yake dan kasuwa ma ya ce ban da shi. Duk aka ware wayannan. To bayan ya gama fita da wayannan sai ya ce inna la mubtaliku.
قال إن الله مبتليكم بنهر.
Sai Daluta ya ce to fa ku sani jama'a, Allah zai jarrabe ku binaharin, wato da wani korama, liya zahar al-mudiu minkum, dan ya ga su waye suka yi wa Allah biyayya, wal azi su waye za su saba masa. Wa huwa baina Ardan, shi koraman yana tsakanin birnin Ardan wa Falastin da birnin Falastin. Sai ya ce da su ba man shariba.
فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم.
Sai Daluta ya ce musu to ku sani ba, faman shariba minhu, duk wanda za mu ƙetare ruwan nan ya sha baya tare da ni. Kuma ana tsananin ƙiruwa ga mutum 70,000, abin da yake so sai dai ka yi ga takogin ka bace fa laysa minni. Wa man lam yadamu, wanda bai dandani wannan ruwan ba, fa innahu minni, wannan yana tare da ni. Illa man iktaraba garbatan, sai dai wanda ya haka ya kamfata sau ɗaya kurum ya bai ƙara ba, to wannan zai bi ni yaƙi. Amma wanda ya kaba baki ya koyi, to Daluta ya ce wannan ba za mu je yaƙi da shi ba. Ay ya riba minu man iktaraba garbatan bil fatiha wa rami biyadihi fakta ba biya, da ya kambata haka bai ƙara ba, to wannan zai bi ni. Walam yazid alaiha fa innahu min, yana tare da ni. To ya haka yi?
إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم.
Ai fa jarabu minhu lama wawu bi ƙasar da ai da suka zo kowa ya sa baki, illa qalilan minhu, sai dai yan kaɗan. Fakta zaru ala garfati, wanda suka takaita a kamfata a mutum 70,000, mutum 69,000 duk ba za a je da su ba. A mutum 1,000 an ɗauki 313, an bar 677, 697 su aka bari, aka ɗauki 313 ya tafi da su. 600,000, 70,000 ne ko? To 60,000 duk ba za ciki. A 70,000 ma 9,000 babu, a 1,000 ma 300 ne da 13. Ya ce duk wannan ba za ku iya yaƙi ba, ku koma. To ga yanda ake aiki don Allah, ai ba ku san sirrin da yake nan ba. In mu ne na yanzu, mutanen ko mutuwa za ka yi sai ka kai su, saboda ba kai imani da Allah ba. Yawan nasu zai ce akwai taimako. Shi taimakon Allah ba a yawa yake ba. Kan min fiyatin qalilatin.
كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله.
Wallahu.
والله مع الصابرين.
To kaji mutane kaɗan sau nawa suka rinjaye mutane da yawa. Kuma wannan sirri na 313 shine sirrin manzon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutum 313 yayi nasara a yaƙin Badar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mursalai wanda Allah ya aiko manzannin Allah 300 ne da 13. To sirri ne wannan 313, Allah ne ya ware wa Ɗaluta su. Saboda haka anan za ku ga nasara yi kenan. Fagarin warwi an rawaito annaha yana cewa kabatu li sharabin wa dawabin da dabobin su, wa kanu salasa miyat, mutane 300 ya samu, wa biratan da doriya ayara rajulan na mutum 13 daidai. Sauran ya ce duk ku koma, ba inda buƙatar mu tafi da ku yaƙi. Na'am, illa qalilan minhu ɗin wannan fala ma jawazahu.
فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده.
To dama daga an ƙetare kogi fa sai mayaka, sai filin daga.
Ai suna ƙetare wannan kogi na Ardan daga Falasɗin. Falamma jawazahu, yayin da suka ƙetare sun ɗauka hadari ne, ai ba hadari ba ne, mutanen sarki Daluta ne. Jaluta ne suka zo baki kirin. Sunan gasu 313, sai ga an yi sansani kamar hadari. To falamma jawazahu, suka ƙetare, huwa yi kansa Daluta, wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imanin nan tare da yi mutum 313, wa hum allazina iktasaru ala, wanda suka takaita bisa ga kamfat. Qalu, suka faɗa, ai allazina sharib, suka ce la daqata lana al-yawma, yau ba mu da iko, lana al-yawma bi Jaluta, mu yaƙi da sarki Jaluta, wa junudi, da randunonin bi qidati, wajabanu, suka tsorata. Wa'yancan wanda suka faɗi wannan magana su ne wanda ba su biyi ba. Wannan 313 su ba su faɗa haka ba. Walam yujawizu, wancan sauran ba su ƙetare ba, 313 da suka fice. Qala allazina, ga su 300
قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله.
To wanda suka faɗi wannan magana 313 ne. Qala allazina, kaji suna faɗa, allazina wa'anda Allah madaukakin sarki yake ba su labari, yana cewa allazina ko qala allazina yazunnuna, ba zato ba ne, kar ka fasara da tsammani, ka ce yuqinuna ne. In ji mala ya ce wanda suka sakankance annahum mulaqullahi, haƙiƙa ba za su gamu da Allah bil basi a tayin kiyama. Su waye ne? Wa hum allazina jawazu, su ne wanda suka iya tare wannan korama na Ardan. Suka ce qala allazina, suka faɗa suka ce kam kabariya bi ma'ana kasir, kam min biyatin, wai jama'a nawa ce yar kaɗan, qalilatan yar karama, galabar za ta ranjayi fiyatun kasiratun, jama'a masu yawa, bi iznillah, da izinin Allah. Nawa aka yi? Bi iradati, da nufin Allah. Wallahu
والله مع الصابرين.
Ai taimakon Allah da kulawan Allah da kiyayewan Allah yana tare da masu haƙuri.
Insha Allah.
Bil auni wan nasari.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
To sun gama faɗan wannan magana, babu sun zo filin daga, ga mutanen Jaluta sun musu ƙawanya. Sai Ɗaluta kafin ya yi magana, wannan mutum 313 suka fara magana. Wala ma barazu, ai karaju na li Jaluta, ga Ɗaluta wa junudi, ga nan wanga wannan, ai za a ruli kitali, sun bayyana za su fara yakantansu a lokacin nan. Malam wata sahu suka yi sahu. Kafin Ɗaluta ya magana ce to jama'a mu ja sahu. Dama Allah ya faɗa inna yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi.
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Ai kan ka ce wannan yadda ka san katanga da aka fance suka yi sahu. Ɗaluta sarkin yana kallo, shi kuma annabin a cikin yaƙin annabawa biyu ne. Annabi Dauda yana ciki, kuma annabi Shamawilu yana nan. Shi annabi Shamawilu mai motsawa ai wa'azi a motsa mutane. Sarki ta shine kwamandan yaƙi. Annabin in abin ya kama na addu'a yayi addu'a. Annabi Dauda Allah ya kawo idan nasara ga wannan yaƙi. To yanzu dai yaƙi ya haɗu, abin da ya rage sai dai sarereniya da bugayya. To a lokacin da mutanen suka yi sahu, don a lokacin maganan faɗuwan gaba babu, an riga an zo an samu iya wuya. In kai ƙoƙari ka yi, in ba za ka yi ba ma ba ganin dawowa baya. To ina lokacin nan fala ma barazu li Jalut wa junudihi, da randunonin zaru li qitalihim, qalu, sai mutanen annabi, mutanen Daluta suka yi wannan addu'a, suka ce rabbana, suka kira Allah da kiran da kamar suna kallon Allah. Suka ce afrika alaina sabaran, Allah ka ƙara mana haƙuri ba, muna da haƙurin amma ƙara mana. Dan in kana so ka gane haƙurin mutum sai ka gani gurin yaƙi. Ai haƙurin yaƙi da haƙurinka in ba Allah ne ya so ka ba, yanzu haƙurin zai watsa. Saboda daga an haɗu ba an yi wannan zai ga kan mutum yana tayi sama fil fil fil. To fa a lokacin za ga kai ma kurin gamuwa da wannan ya rage. Ai yaƙi in ana yin ke yi kurin. Daga an ce hayya an haɗu haka shikenan. Wallahi tallahi sai ga kan mutum kamar ɗaukewa kake aje. Yau kowa jarumi ne. Kowa kuma da dole za ka rinsa idon, kuma yaƙi ba a rufe ido. Kana rufewa wani zai caɓa ma wuƙa. Idan ka buɗe kankace awa ɗaya sai ga idan mutum ya zama kamar barkono.
Kuma wani ma daga na idanun ya rufe, dan wanda haka ma sara za a kawo, sai dai yaƙi bai yaƙi ba. To suna da haƙurin, amma da suka ga masifa yaƙi da waye Kaburawa suka tanada, suka ce rabbana, yanzu magana ba da sarki ɗaluta ake ba, ba da Shamawilu ba, magana ya koma gurin Allah. Saboda a lokacin nan wanda zai taimaka ma mata kansa yake. Suka ce Afirka ne na sabaran, Allah ƙara mana haƙuri. Sannan suka ce wasa da ga damina ƙaban nan namu, Allah kar ka bar shi ya gudu. Dan yaƙi ya kai yaƙi, zuciyar tana tsaye amma ƙafa sai ta ranci na kare. Yau ba za ka san lokacin da ka gudu ba yi, ai ba ka sani ba. Ƙafa shi ya sa manyan jarumai sun je gurin yaƙi sai su tona rami su yi gayi, su sa rami su ce Allah wannan mun bari zai sa mu kunya, sai a kaba rami mutum ya tsaya, sai dai a yanke kan, amma kafan ba zai gudu ba, saboda agun Allah kar ya kafa mun hujja. To su kuma suka ce wasa bit a gadamina, Allah kafan nan ka tabbatar da ita, wansurna.
وانصرنا على القوم الكافرين.
Allah ka taimake mu alal qaumi ga wayannan mutane, ayal kafirina sune kafirai. Ya aka yi?
فهزموهم بإذن الله.
Fa hazzamu, ai da aka fara yaƙi ga mutum 300 da ya ukun nan, malam, sai Allah ya ba su wani irin ƙarfi, ka ce mutum 100,000 ne suke yaƙi. Suka dinga karya su ƙazaru bi idhnillah, amma ba da dabaran su bane, tunda sun kai wa Allah kuka, Allah ya ce aikin nawa ne. Bi idhnillah, kurin lamarin na Allah ne, yanda Annabi Isa yake yin azabi idhnillah, bi idhni Allah ya ce da izini na ne. Duk kafiri an riƙe hannun, sai dai musulmi Allah ya ba daman yaƙi. Wa qatala Dawuda.
وقتل داود جالوت.
To yi ne Annabi Dauda yana yaro, ya zai ce sarki Daluta, ya ce ni ma tafi ni. Daluta ya shafa kan Annabi Dauda, ya ce ai kai yaro ne. Ya ce a ko ni yaro ne dai ka bar ni, a tafi da ni, a tafi da ni. Aka kira baban Annabi Dauda Aisha, aka ce ga ɗanka zai tafi, ya zauna. Sai uban ya ce ga yayinka ga ƙannanka sun Dauda, ka zauna mana. Ya ce baba, lahira ba ake nema. Ya ce ya lahira su ma ba za su bar min ladan ba, saboda kowa ta kansa yake, ni ma zan je baba, a ban izini dai. Sai uban ya ce to tunda ya yarda, sarki Daluta bayi doki. Aka nemi doki aka ba Annabi Dauda, shi ma ya hau yana cikin wannan yaƙi. Shi ne Ibn Aisha. Wa kana Aisha min jumlati askar Daluta, baban nasa ma kuma yana cikin sojojin, babansa yana sojojin, shi Annabi Dauda yana ciki. Wa kana auladuhu salasa ayara, yaransa shi Aisha mutum 13 ne, mutum 13 ne yaran Aisha, baban Annabi Dauda fa kenan. To shi yana ciki da yaransa mutum 13. Wa ma huwa asgaruhum, amma ƙaramin su a ciki Dawuda. Wa kana yar alganan, yana kiwon tumakai. Fala ma karaju lil qital, yayin da suka fita yaki, marra Dawuda bi hajarin, Annabi Dauda ya zo zai fice da wani dutse, sai dutsen ya kira shi. Fana Dawu ya ce ya Dawuda. Aka kira Annabi Dauda, da ya waika dutse ne yake kiransa. Sai ya ce kai dutse, me bukatan kai? Ce a hamilini, ya ce ɗauke ni don Allah, ni ma ina son in ga falalan yaƙin nan. Sai ɗauki dutse. Amilini fa inni hajaruka allazi taqtulu biha Jaluta, ni ne dutsen da Allah ya rubuta kun fa yakunu, da ni zaka kai Jaluta, ɗauke ni ka jefa ni a burgaminka. Wa wala salasa fi makalati, a cikin burgamin sa ya sa dutse guda uku. Fala ma tasawul liqital, to yanzu an yi sahun yaki. Na da Daluta, sai Daluta ya kira kullu man yaqtulu Jaluta azawwajuhu ibnati. Sai sarki Daluta ya ce to jama'a, duk wanda ya kai sarki Jaluta, ni Daluta zan auren masa da yata. Sai a bada ƙoƙari, an yadda sarki in an je yaƙi, ko gobe ne aka je yaƙi, sai ka ce to duk wanda ya kai wane za mu bayi miliyan 100. Ka faɗi irin wannan shari'a ya yarda. Ya ce zan auren masa da yata. Kuma dama sirrin yana gidansa Annabi Dauda. Su mutum nawa ne suka fita? 13. To ai can ɗan ka ɗauka nawa ne a sama? 13. Ai ne da nasaran. Ya ce zan auren masa da yata duk wanda ya kai sarki Jalut. Fa amalau ya sa ya cikin burgamus. Kullum man qatala azwaju ibnati wa anasibuhu fi mulki, kuma duk wanda ya kai sarki Jaluta zan bayi rabin mulki na. Saboda kai sarki Jaluta ba ƙaramin aiki bane. Falam ya taqaddam, da aka faɗa aka ba wanda ya doshe shi.
Da aka yi haka ba wanda ya zo kusa da yi, ana yaƙi ba. Wanda ya yi sarki Jaluta zan ba ya za jama'a cikin ku so yake wane ya ce ni zan yi, kowa ya yi shiru. Fasa ala Daluta Shamawilu da ya faɗa haka saboda razanin wannan kafiri aka yi kyam aka tsaya. Sai maza Daluta ya ce annabi Shamawilu nan gaba na yi hela ba mai magana, ka yi addu'a, a yi addu'a, wannan kafirin abin tsoro ne. Fada rabahu fata bi karnin bi dan nan ne dai ko na tsallaka ne yawwa. Sai aka zo masa da wannan ƙahon mai man. Wakila da waƙa ce innal ladhi yaqtulu Jaluta, wanda zai kai sarki Jaluta, huwa allazi idza wara'a duhunu ala rasi la yasila ala wajhihi. Wannan man duk wanda ka ɗora ƙahon nan mai man ba zai silalo haka ya zo ya zagonye ga fuskansa ba, man ba zai tsiyaye ya nufi fuskansa ba. In dai man kaga baya nasuwa to wannan zai kai Jaluta. Abinda annabin ya gaya masa kenan. Wakila wani kaulan ya gaya masa wannan magana. Falama da Jaluta alqauma, Jaluta Daluta ya kira mutanen fasara biduhuni ya ɗora musu kahon da man, kowa sa zai dinga zuba a fuskansa. Ruzun falam ya tasadaf tilka sifati ahadin, ba za mu mutum ɗaya ba. Ila an wasala Dauda aka ce zo da zo kai ma a daura ma a gwada ka. Fata zadaba ana daura annabi Dauda manyan kina zuwa ga fuskansa. Faƙala ya ce lahu an ta tabrizu lahu, sai Daluta ya ce fito maka kai za ka yi maganin wannan kafiri. Faƙala ya ce na'am ƙwarai, ya ce dama da niyan hakan na zo. Fata bi migilai, sai annabi Dauda ya zo da burgaminsa. Wa karaja hajaran, ya fi da dutse min miƙilati daga cikin burgamin nasa. Wa ƙala yana ɗaga dutsen haka da hannun dama, ya ce bismi rabbi Ibrahima, bi ismi rabbi Ibrahima, da sunan ubangijin annabi Ibrahima. Wa karaja hajaran ya fi da dutse akaran ɗaya. Wa ƙala ya ce bi ismi rabbi Ishaqa, ya ce da ubangijin annabi Ishaqa. Wa karaja hajaran ya fi da wani dutse ukura daban. Wa ƙala ya ce bi ismi rabbi Yaquba, ya ce na rantse da ubangijin mai sunan ubangijin annabi Yaquba. Summa wara fi miqlahu, sai ya ɗauki dutsen nan ya sa yi a burgamansa. Fasarar salasat hajaran suka zama dutse guda uku wahidin farama, dutse guda uku ne ko? Fasarar salasatu hajaran wahida, dutse uku ne, dutse uku ne. Ya ce dutse ɗaya da ya cire, ya ce saboda alfarman ubangijin annabi Ibrahima, ya ajiye ya mai da hijaka. Ya ɗau dutse ɗaya ya ce saboda alfarman ubangijin annabi Ishaqa, ya mayar. Ya ɗau ɗaya dutsen ya ce saboda alfarman ubangijin annabi Yaquba, ya mayar. Da ya fitar da su sun dunkule sun zama ɗaya. To fa za a yi aikin Allah, dutse hukun ya juya ya zama ɗaya. To yanzu Allah ne zai yi aiki, za ku ga ikon Allah. Farama bihi Jalut, ai da ya daga ya jefi sarki Jalut, fa sabahu fi kukatin, ya samu kwalkwalinsa nan. Wa karaja min dummagihi, da dutsen yayi ga ya fita ta bargonsa. Wa qatala 30 rajulan, bayan ya fice sai da ya kai mutum 30. Fa kaza Dawud da Jalut, sai Dawud ya zo ya riƙe Jaluta, babu Jaluta ya mutu. Dauda ya zo ya riƙe kaban haka, hatta alƙawu bai ne dai Daluta yana jansa ya zo gaban Jaluta, gaban Daluta ya jefar da Jaluta a gaban sarki Daluta. Annabi Dauda babu ya kashe shi. Ka gani fabara daga nan ne aka yi murna, huwa yi kansa wa man ma'ahu daga bani Isra'ila. Waza wajahu ibnatu, aka aure masa da yarsa. Wa dahu nisul mulki, ya bai rabin mulki. Fa makace kazalika, haka ya zauna annabi Dauda 40 sanatan, shekara 40. Falama mata Daluta, yayin da Daluta ya mutu da Shamawilu in bara da bil mulki, sai annabi Dauda ya zama shi kada ne da mulki. Fa sha nabiyan, sai Allah ya masa goma ta arziki, ya rayu annabi malikan sarki zaba sinina maiye malin be nabiye ko maiye nabiye malin be. Sai annabi Dauda abu uku Allah ya gama masa, ga sarauta, ga malimta, ga annabta. Allah in ya ce kai ne sai a kalla. Suma kalabahu Sulaimanu, bayan ya maida annabi Sulaimanu wala da wufin nubuwati wal mulki, shi ma aka baya annabta Aka baya mulki. To mu zo kansu, mu zo tilka sai mu kwana. Me Allah yake cewa?
وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء.
Wajehu Allah ya ba annabi Dauda mulki wal hikimata da annabta ba da mauti Shamawilu wa Daluta, bayan mutuwan Daluta. Walam yajma li adin qabla, ba tara wani mutum wannan ba. Wa allamahu, Allah ya sanar da shi mimma yasha, abinda Allah ya so, sun'atu ɗuri, aiki na silke, wa mandigo ɗairi, da yin magana da tsuntsu. Walaula
ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض.
Walaula, ba dan dai dibawullahi naza, Allah yana ijiye mutane ba ruhum shayi ya dullu ba'arin hin nas bi barin da shayi, ba dan wani ba. Abinda Allah yake faɗi, ba dan a dalilin wani ana ijiye wani ba. Kai, Allah ya ce da kun ga barna ba.